Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A yanzu haka dai daga jamhuriyar Nijar ɗin sai dai hamdala tare da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Kamar yadda kuke gani dai akan batun taron ƙasa wanda aka ayyana 15 ga watan biyu shekara ta 2025 taron zai fara gudana. To a yanzu haka dai cikin yardar Allah wannan taro ya fara gudana lami lafiya, wanda a yanzu haka dai kamar yadda kuke gani shugaban ƙasa kuma shugaban ceton ƙasa, shugaban juyin mulki a jamhuriyar Nijar, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, shi ke gabatar da bayanansa daki-daki, dalla-dalla, wanda idan lokaci ya ba mu dama za mu kawo muku fassarar jawaban nasa cikin harshen Hausa. To a yanzu haka dai al'ummar jamhuriyar Nijar sun fara tofa albarkacin bakinsu akan wannan taro na mahangar ƙasa, inda muhawarar ta ɓarke wanda al'umma suka fara zayyana ra'ayoyinsu musamman ma akan yawan jam'iyyu da kuma shekaru ga masu tsayawa takara, yayin da wasu ke ganin wai da tsohuwar zuma ake magani, ya kamata a ba su dama su ma tsofaffin shugabannin domin gabatar da takara ko kuma tofa albarkacin bakinsu. Haka zalika dai wasu daga cikin al'umma na ganin babu wani tunanin ma a ci gaba da dawo da irin tsofaffin shugabanni cikin wannan karaga ta tafiya, yayin da wasu kuma ke ganin duk dai a haɗu tare, a gudu tare, a tsira tare. Haka zalika akwai batun koma bayan kasuwanci da Nijar ta faɗa tun bayan juyin mulki, wanda al'umma suka yi kira ga Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani tare da wannan ƙunshi na zama da za a yi kan mahangar ƙasar da ya kamata a dubu shi ma wannan al'amari, kamar yadda za ku ji dai a yanzu haka cikin rahotannin da muka haɗa muku daga jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, kuma Allah ya sa za a yi taro lafiya a gama lafiya, sannan kuma mahangar ƙasar ya zama ƙasar ta ci gaba, ta ci gaban da babu wani wanda zai dawo ya da na sani akan wannan al'amari. Da fatan dai za mu sauraro lafiya.
An da jima ana dakon ganin an shirya wannan zaman taron da aka tsara jin kaɗan bayan jin mulkin da aka yi, wanda ake sa ran zai tsaye da ruwan miya ga alƙiblar da ƙasar za ta bi. Abdulkadir Saidu Kalala ya ce su dai suna dakon sanin makomar riƙon ƙwaryar da sojojin za su yi akan karagar iko tare kuma da shimfiɗa turbar dimokuraɗiyya ta yadda ƙasar za ta shiga sa'anninta.
Amma abin da 'yan ƙasa daman suke nan suna jira su san inda alƙiblar da an kasa gaba, ina na waga transition zata wani lokaci an ka ɗiban mata na shirye-shirye a komo fita farkin dimokuraɗiyya, tunda mutane na jira. Kuma ita ko dimokuraɗiyya an komo a san tsarin da za a yi wanda ba na son rai ba, a yi aiki wa'anga da mutane sun wakilta su yi tsakaninsu da Allah, su saita ƙasa bisa turba wadda ya zan ba a tai gaba a komo baya ba.
To sai dai wasu na ganin ba nan gizo ke sakar ba, duk da buƙatar dimokuraɗiyyar da ake yi akwai kuma wata buƙatar ta daban da ke tattar da dimokuraɗiyyar na ganin an ƙayyade adadin jam'iyyun siyasa da ma ƙungiyoyin fararen hula waɗanda ake ɗorawa alhakin jagule tafiyar ƙasar, in ji Alhaji Jafar Dubai.
Duk abin da ya kawo mana rabuwar kanu a cikin Nijar, jam'iyyu sun yawa. Wata jam'iyya wani ko konsaye bai iya kawowa, shi kan kanshi bai iya kawo komai, kuma sai a ce president na parti ne. Yanzu ne kamata duk wannan tsare-tsare da za a yi a yi shi bayan ma kai parti politik ba, har da yan farhulan nan a bar na gaskiya waɗanda tun asali ya an san da su, dan akwai wasu yan farhulla wanda su wani guri ne gare su daban wanda kuma kowa ganin shi a buɗe bai kamata ba. Ni na ra'ayi a gaskiya ina buƙatar in ga an rage jam'iyyun siyasa sun yawa a Nijar, a maida su huɗu ko uku, a nan ne za a samu daɗin fafatawa.
Ga Muhammadu Ibrahim Tullu ya ce a yayin wannan zaman taron sun ba da shawarwari ga wakilansu na ƙayyade shekarun 'yan takara, a misali daga shekaru 30 ya zuwa 68, alamar da ke nuna jama'a sun fara kosawa da ganin tsaffin 'yan siyasar nan.
Muna son a kawo masu jini a jika a ba su jagorancin wannan ƙasa, tun da su waɗancan sun yi an gani sun dakula al'amura da dama, kowa ya zo ba karkare ne ƙasa ba sai dai karkarin dai shi dai shi tara.
Ko da yake ga Ma'azu Bazo wani matashin, duk da cewar su ne ake yi wa wannan yaƙin, ya ce su dai ba su goyon bayan ganin an hana wa tsaffin 'yan siyasar shiga takara ta hanyar takaita shekaru.
Shine cewa a tabbatar da shari'a ta gaskiya a cikin ƙasar mu, ta cewa a koma bisa ga turba ta demokradiyya, na cewa a kuma bisa ga kare haƙƙin ɗan adam, ƙarfafa zaman lahiya a cikin ƙasar Nijar. Amma na cewa wai a diba a rage shekarun 'yan siyasa, ni ga na tunani wannan bai taso ba. Oho zuma da ita ake magani.
In ka ɗauki wannan mun sarakuna na gargajiya, ai da yawa tsohi na ana ce da mutum ya tsufa ya kamata a ji da shi bisa kujerar da yake ta sarauta, ko kuwa ce ba zaɓen shi a gadon na sarauta dan saboda ya tsufa.
To ila kulli hali dai lokacin 'yan ƙasar na ganin akwai buƙatar tilastawa duk wani shugaban mutunta sabbin manufofin ƙasar da za a tantancewa a wannan zaman taron, ko da an maido da mulkin dimokuraɗiyya. Ana kuma sa ran jerin shawarwarin ne za a saka a kundin tsarin mulkin da za a kai wa 'yan ƙasar a zaɓen raba gardama a nan gaba. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna jamhuriyar Nijar da wannan maudu'i na muhawara mai cike da ƙalubale yake jan hankalin al'umma. A daidai lokacin da 'yan kasuwa ke kokawa da taɓarɓarewar al'amuran da suke fuskanta tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na hambarar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum, inda suke kira da babban murya don ganin an waiwaye hanyar farfaɗo da kasuwancin ƙasar a yayin taron tattaunawar, musamman ma ta fannin hada-hada tsakanin makwabtan ƙasashe. Salisu Kaka ya haɗa mana rahoto daga cibiyar kasuwancin ƙasar.
To a hili take dai harkokin kasuwanci na tahiyar hanwainiya a jamhuriyar Nijar, musamman dai a jihar Maradi da ke zaman cibiyar kasuwancin ƙasar. 'Yan kasuwa dai da dama da ke ta waje suna kawo kayayyaki. Galibin su dai yanzu haka suna azamne saboda a cewar su babu haraka, kusan kuma komi ya yi tsaye gare su. Matsaloli dai da dama ne suka haddasa wannan matsalar. Akwai dai koma bayar da tattalin arzikin duniya ya shiga a 'yan shekarun nan da kuma matsalolin tsaro da suka yi katutu a ƙasar da ma sauran ƙasashe makwabta. Alhaji Muhammad Hassan Dan Hilani mai magana ne da yawun majalisar 'yan kasuwa ta ƙasa. Ya ce harkokin kasuwanci sun ja baya matuƙa gaya.
Gaskiya kasuwa ta ja bai, amma muna addu'a Allah mai mana ita. Nan ba ne kawai ka ce Niger, ka ce ba su iko Niger ko kowa su Allah ne ya kama mana wannan abu. Yanzu akwai wani hina nan yanzu, lokacin nan shekara 2 ta wuce ko shekara 5, iya da jalli mai yawa kamar miliyar 1, miliyan 500, miliyan 100, miliyan 50, to yanzu bai da jika 10.
Wannan koma bayar harkokin kasuwanci ba tun yanzu take ba, cewar Alhaji Yahaya Ali mai kwamba Kano Maradi.
Abin da ya taɓarɓare wallahi da shekara da ta kai 5 kasuwanci Maradi babu wani abin da ke gudana. 'Yan kasuwa suna cikin wahala, da ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan kasuwa, kowa na cikin wahala. Tun lokacin da Buhari ya riƙe boda, kaya ba su shiga na taranzi. Tun wannan lokacin kayan da ke shigowa daga Kwatano sun rage shiga. Kuma yanzu sai aka zo aka samu ga matsala, kuma kayan ba su shigowa. Shine ya kama wannan tangarɗa, shine babbar tangarɗa na kaya in ba su shiga Nigeria, akwai wannan matsalai.
Akwai matsaloli masu alaƙa da kasuwancin duniya, akwai kuma matsaloli na cikin gida. Cewar wannan ɗan kasuwa na birnin Maradi da bai so a bayyana sunansa ba.
Na farko dai kaga mun sha kuka akan hanyar Najeriya zuwa nan, wannan ba mu ga komai ba. Sannan muka dawo ɓangaren kai mai shago a nan, na farko babu kasuwa. Duk mai jarin miliyan 10 a nan da shekara 5, wallahi yanzu ya dawo miliyan 1. Wani ma bai da miliyan ɗin, bashi ne. Sai ɓangaren takasa na ƙasa, da ɗan ƙasa dole ya biya takasa na ƙasa domin kishin ƙasar shi. Yanzu kwanan nan jika 40 suka kawo mani, abin da nake biya na runwa jika 40, jika 95 aka kama da kuɗin shara jika 105 kenan. To yanzu runwa ma sun yo 105 hada shara, to ina ga fatanti.
Kasuwanci dai na ɗaya daga cikin ginshiƙan bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka ya kamata a duba wannan al'amari, cewar Andu Garba, wani mai shigowa da kayayyaki daga waje.
A diba a gani yaya ne za a yi, me ya kawo matsalar, me yasa haka, menene gwamnati take iya, su ma mutanen cikin garin me suke iya. To kuma duk wani ɗan kasuwa da za ka sani Maraɗi ya girgiza, wanda a wata zai sayo ma mota da ɗaya 100, daga yanzu a wata 3 ko 4 ma bai sayo ma mota guda. Maraɗi ta bugu sosai, ta girgiza sosai, mutane sun kare, mutane sun rasa jari, mutane suna neman kansu. Ya kamata a ce lalle kamar wannan taro da za a yi zama a ce wannan magana ita ce gaba.
To Hausawa dai suka ce wai mai zurfin ido da wuri yake fara kuka. Hakan ne ma yasa 'yan kasuwar birnin Maradi suka jaddada koke-kokensu da kuma kiraye-kirayensu ga mahalarta babban taron muhawara na ƙasa don su dubi harkokin kasuwanci da idon rahama.
Kasuwar Mai Gatari kasuwa ce wadda ta haɗa ƙasashe da dama, wadda kuma a duk ranar Alhamis ake cin kasuwar. Yayin cin kasuwar zaka ga hatta mai sai da fiya wata, wato ruwan leda, yana samun kuɗi ba ƙarami ba. Haka zalika ana safarar dabbobi da kayan abinci da kuma kayan masarufi. Musamman ma tsakanin ƙasashen nan guda biyu, Jamhuriyar Nijar da Tarayyar Najeriya. Kabiru Aminu shine shugaban masu sai da dabbobi na jihar Jigawa baki ɗaya. Na tambaye shi cewa Jamhuriyar Nijar tare da sauran wasu ƙasashe sun fita daga ƙungiyar ECOWAS. Shin wannan ya taɓa kasuwanci a kasuwar ta Mai Gatari wadda ake mata lakabi da International Market?
To gaskiya wannan abin na fitan Nijar daga ECOWAS ya kawo mana matsaloli masu yawa. Matsaloli na farko, zaka ga zuwan mutanen ma ba irin na da ba ne zaka gani. Inda wasu mutanen an tsoratar da su cewa in suka zo boda za a musu kaza, za a musu kaza, za a walakanta su, za a yi musu wane ne. Dalilin wannan wasu gaskiya sun daina zuwa. Kuma Dangane da mu masu zuwa mu siyo shanu da awaki, mun samu matsala tun a cikin Nijar ɗin ma kanta. Tunda Nijar da ana biyan saniya kuɗin fitowa da ka fito ka kawo ta Najeriya, da ana biyan ta 5,000, yanzu ta maida 21,000. Akuya da ana biyan ₦200 biyu, yanzu ya koma 2,500. Rago ana biyan sa da ₦1,000, yanzu ya koma ₦5,000. Kin ga mu kanmu masu zuwa mu sayo yanzu in muka je, wanda yake sayan 10, wanda yake sayan 20, yanzu guda 10 zai siyo. Wanda yake sayan 10 yanzu guda 15, guda 5 zai siyo.
Jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe sun fita daga ƙungiyar ECOWAS.
To wannan kenan. Masu sauraro, dangance da mahangar ƙasa da kuma taro da ake gabatarwa a jamhuriyar Nijar a yau 15 ga watan biyu shekara ta 2025, al'ummar jamhuriyar Nijar dai kuka ji cece kuce tare da muhawara da suka fara tafkawa akan mahangar ƙasar da kuma tunanin masu tunani, wanda kowa yake baje kolin shawarwarinsa da kuma hangensa, wanda wasu ke ganin ya kamata a rage yawan jam'iyyu a tafiyar wannan mulki da kuma gudanarwar jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai wannan na ɗaya daga cikin shawarwarin da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya bayar a cikin filin mu lura mu gane na yau, wanda shi ma dai ya buƙaci al'ummar jamhuriyar Nijar, ko mu ce al'ummar da za su yi zama a cikin wannan muhawara, da su lura su gane akan tafiyar gudanarwar jam'iyyu idan suka yawa akwai ƙalubale mai yawa, yayin da wasu kuma suka ƙara tofa albarkacin bakinsu akan yawan adadin shekarun masu tsayawa takara. Ya kamata a tantance, a lura kuma a gane cewar masu yawan shekarun nan ba inda za su je. Haka zalika wasu kuma na ganin da tsohuwar zuma ake magani, ya kamata su ma tsofaffin shugabanni a ba su dama, kamar yadda waɗannan sautukan muryoyin ra'ayoyin al'ummar jamhuriyar Nijar suka bayyana. To masu sauraro, za mu so mu ji ra'ayinku, tsokacinku ko kuma kwamen da kuke ɗauke da shi kan wannan muhimmin taro na mahangar ƙasa, domin a wannan taro ne dai za a yi ta ta ƙare, za kuma a gano ina ce alƙiblar ƙasar za ta dosa. Fatanmu dai har kullum Allah ya sa wannan ƙasa ta zamo alkhairi ga al'ummarta, sannan kuma wannan taro ya haifar da ɗa mai ido. Ilahu jalla mai duka ya dafa kuma ya mana gamdakatar. Wannan za mu so mu ji ra'ayinku cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Wannan za mu ce salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.